Nan ne kabarin Firaministan farko na Najeriya, Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, ɗaya daga cikin ginshiƙan tarihin Najeriya, wanda ke garin Bauchi. Ranar 15 ga watan Janairu ne ake cika shekaru 60 da yin juyin mulki na farko a ƙasar, wanda aka yi a shekarar 1966, inda a lokacin ne aka kashe Tafawa Balewa. Ƙarin manyan shugabannin siyasar da aka kashe a lokacin sun haɗa da Firimiyan Jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da Firimiya na Yammacin ƙasar, Sir Samuel Ladoke Akintola, da kuma Ministan Kuɗi, Festus Okotie-Eboh. Baya ga manyan 'yan siyasa, akwai manyan sojoji da aka kashe a juyin mulkin kamar su Birgediya Zakariya Maimalari da Kanar Kur Muhammad da kuma Kanar Robert Shodeinde da kuma Laftanar Kanar Abogo Largema. Wasu sojojin ƙasar da aka yi laƙabi da The Five Majors, wato manjo-manjo guda biyar, su ne suka aiwatar da juyin mulkin. Juyin mulkin ya auku ne lokacin da sojojin a ƙarƙashin jagorancin Mejo Kaduna Nzeogwu suka kashe ƙusoshin siyasar ƙasar guda 11 da wasu sojoji guda biyu, tare da sace wasu mutane guda uku. Bayan shekaru da juyin mulkin, har yanzu wasu mutane a ƙasar na kokawa da halin ci baya da Najeriya ta shiga, duk da cewa shugabannin farko da aka kashe yayin juyin mulkin sun ɗora ƙasar akan turba ta ƙwarai. Kazalika, yaƙin basasar da ya biyo bayan wannan juyin mulki ya yi mummunan illa ga haɗin kan al'ummar ƙasar, wanda har yanzu ake ta ƙoƙarin ganin an inganta.